Wani bam da aka ɗauko daga bayan gari bisa rashin sani ya tarwatse a yankin ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa wasu yara ne suka ɗauko bama-bamai ba tare da sani ba, ɗaya daga ciki ya tashi da su a ranar Litinin. Rundunar 'yan sandan jihar Borno sun gano wata nakiya da bata tashi ba a wata gona da ke ƙaramar hukumar Dikwa a jihar Borno. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Nuhum Daso ya fitar a ranar Litinin, ya ce rundunar ta samu rahoton ne daga wani Babagana Kacalla, wanda ya ce ya ga wani abu da yake zargin nakiya ce a gonarsa. ASP Daso ya ce bayan samun wannan labari, kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno Naziru Abdulmajid ya tura kwamandan bincike da warware nakiya da sansani na 13 Maiduguri tare da tawagarsa zuwa wurin inda aka gano nakiyar. Sannan Kwamanda Daso ya kuma tabbatar da cewa an warware nakiyar a cikin nasara ba tare da wata matsala ba. Kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa an wayar da kan al'umma yankin game da hatsarin bama-bamai domin sanin matakan da za su ɗauka idan suka ci karo da irin waɗannan abubuwa. Rundunar 'yan sandan ta sake jaddada aniyarta ta ci gaba da kare lafiyar al'ummar jihar Borno kamar yadda The Cable ta rawaito. Sannan ana shawartar jama'a da su kasance masu kula kuma su gaggauta kai rahoto duk wani abu na motsi da suka ci karo da shi abin tuhuma ne ga ofishin 'yan sanda mafi kusa, in ji Daso.